Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ahalal barkati, ‘yan uwa ma'abota sauraron wannan shirye-shirye namu da abubuwa da muke gabatar da su a wannan makaranta mai tarin albarka. Mu gama lafiya, Allah sa ƙarshen rayuwar mu yayi kyau. Wanda yake abu na kuskure kafin ya mutu, Allah ka sa ya bari. Domin gamawa lafiya abu ne mai tsada, abu ne wanda sai wanda Allah ya zaɓa. To Allah ka sa mu mutu muna musulmi. Kamar yadda wata aya Allah ta'ala maɗaukacin sarki yake cewa wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ma'ana duk abin da za ka yi kar ka sake ka mutu face halinka kana musulmi. To Allah ka sa mu mutu muna musulmi masu imani, amin. Yan uwa, mun ƙara dawo muku da wannan abubuwa da muke yi don ƙarin wayar da kan wasu al'umma cikin mutane waɗanda aka jahilci tafiyan mu a kansu, suke tunani-tunani marasa daɗi da kuma fahimta mara kyau. Wannan muka kawo hujjojinmu da muka dogara da su, kuma muke ganin cewa wannan abu mu a gunmu ba laifi ba ne. Abin da yasa kullum ku yi haƙuri muke ta maimaita muku wannan kalma, kalmar ta cika duniya ne, ta cika duniya gaba ɗaya ko ina, ba har da Alƙur'ani ba, ko tafiya kake yi Ƙur'anin yana tashi a kanka, ƙarewar buwaya kenan. To mutane za su ce ma boka, su sun ɗauka wani abin burgewa ne. To manzon Allah suka fara gayawa, suka ce mai boka ne shi, suka ce mai majanunun. To saboda haka dan kalmar da aka gaya wa manzon Allah an gaya maka ita, to ni na kaman ci gaba ne, hisa wani lokaci abin baya damuna. To farko za mu koma kan topic ɗinmu dangane da abin da ya shafi taurari. Ki ji, ka ji, kai ma ka saurara ka ji, saboda dalili na guda ɗaya. Duk abin da Allah bai baka ilimin sanin shi ba, ka tafi ka nemi ilimin sanin shi, ba bokanci ba ne, ba shirka ba ne. Domin kuwa ilimin ƙasa abu ne wanda ya samo zamaninnika masu tsawo da su. Wannan ina ganin da ƙarya ne da tuni an bar shi, tunda ko sabon kamfaninnikan nan da ake buɗewa da bankuna, wanda ya kasance maƙaryaci ne za ka ga dole ya kwashe ina shi ina shi ya gudu, ya nemi hanyar ya tattara ina shi ƴan komatsansa ya gudu. Kaga alamun babu gaskiya kenan. Domin dama ita ƙarya tana guduwa ne sai ta bar gaskiya. Kamar yadda wata aya ta Alƙur'ani Allah yake cewa duk lokacin da gaskiya ta zo to tana danne ƙarya. Wannan magana haka yake, ba wai ina cewa ƙasa saukakke ya ce ko wani abu ko kaza, a'a, duk wasu ilimummuka da muka sa a gaba muke ɗaukar su muke amfani da su, to muna yin su bisa yaƙini ne da kyakkyawan zato. To haka akan haka duniyar ta tafi. To saboda haka za mu ci gaba da kawo misalai. A cikin wannan bincike na ramli akwai hanyoyi da ake bi sai a fitar maka da abin da kake wasuwasi zuwa kan abin da baka wasuwasi. Saboda haka kai ne ka auri mace kana zargin tana yin zina, ka zo ɗan uwa, ba shirka ba ne, wannan ilimin kwamfuta ba za ta iya shi ba. Ilimi ne mai tsadan gaske. Kina tunanin mijinki yana yin zina, idan kin ga ba za ki iya haƙuri ba, kina so a gano meye gaskiya domin ki roƙi Allah, Allah ya raba shi da wannan abu. Ba fa wai dan ki je ki ta zargi kina contemplating ki hana kanki waswasi ba. Mu matsalar mu kenan 'yan Afirka. Yanzu akwai wani da yake ban labari, wani bature irin masu yin aikin hanyoyin nan haka kaman wurare, amma kaman ya ce min ko tun alif ɗari nawa ne na manta. Ya ce min shi mutumin ma abokinsa ne, masanin yashi ne, ƙasa irin wannan na gaske. Sai baturen nan ya ce da Allah ina ya san inda malami yake na gaske wanda ya san ƙasa. Ya ce eh, shi akwai wani abokinsa ya san shi, ya ce ya zo ya raka shi. Da aka je, baturen ya je ya sa abin sadaka dunkulalle mai kauri ya jona, yana zauna ya ce to a bincika mai a gani me yake faruwa, shi aikin hanya yake. Da aka bincika aka bincika, mai bincike bincika, ya ce kai, zai je zai haɗu da wani tsauni, a ba tsauni ba, a abin da ake cewa wannan abin da yake yin sama a ƙauye wanda za ka ga yana ta yin jiɓa jiɓa jiɓa, shuri. Shurin zai kai tsawon mutum, kuma zai zo a daidai inda ake fasa wannan hanya, yake fasa wannan hanya, kuma bayan da zai dole ya buge, kuma in ya buge shi akwai wani maciji a ciki, idan ya fito macijin zai hallaka wanda yake ciki. Sai ce ba mafita. Malamin ya ce eh to wannan dai mafita ita ce ko dai a yi ta bin gurin kafin a je inda ake son za a ije hanya, a jeji ne wurin wata bishiya za a cidda wannan a gyara.
A san ta hanyar da za a biyo masa ko kuma, amma macijin yana nan, kuma duk wanda ya buge wannan shurin, iska ta shiga jikin macijin da ya fito zai kashe shi. To baturen da ya ji, ka san su sun mai da mu 'yan Afirka mu ba mu da kai. Da ya je daidai gurin da shurin, tunda ya ga malamin bai mai ƙarya ba, yana zuwa yana aiki yana aiki, sai ga wannan shuri kuma ya zo a tsakiyar hanya kamar yadda malamin ya kwatanta masa. To da ya tashi ya sako daga kan motan, sai ya sa wani direba ɗan Afirka yana buge abun, kuma sai ga macijin ya fito, ƙarshe ya hallaka shi. To kaga shi ni nakan ɗauka ka zo ka san abin da yake za ka yi amfani da shi, wanda ka fahimci akwai wani abu na cutarwa, sai ka kauce ma abin. Kai ne ka haɗa kuɗinka za ka tafi America siyo kaya, sai ka samu wanda ya san binciken, ba fa jabu ba, saboda akwai 'yan ɓata gari wanda bai san komai ba, suna ta shiga suna sa ana ta zagin manyan waliyan Allah, bayan Allah wanda suke da gaskiya, ba su je ba su gani ba, suna can a ɗaki suna addu'a, ba ruwansu da kowa. Sai wani ya zo ya hau TikTok ko Facebook ko gashi nan dai abubuwa daban-daban, su ta yin abubuwa suna zaluntar mutane. Allah baya haka, amma kuma mutanen fa da laifinku. Saboda dama Allah ce in duniya ta taru ta cika, mutane da yawa za su zama maƙaryata, maha'inta, maciya amana. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani Allah Ta'ala maɗaukacin sarki yake cewa mutane kala huɗu ne. Sai na farko, sai Allah ya fara mana misali, ya ce akwai mutane waɗanda su babban burinsu su zo su ji yanda gaskiya take su yi amfani da ita. Akwai wanda kuma babban burinsu su zo inda gaskiya take su ƙaryata ta. Akwai kuma wanda dama su ƙaryan nan suke nema kullum su dinga yawo. Akwai aya da za mu kawo ta wanda Allah yake magana akan waɗannan abubuwa kamar haka yadda na lissafo su, wanda Allah yake cewa idan wa in yaru kulla ayatin la yu'minu biha, wa in yaru sabila rushd la yattakizuhu sabila, wa in yaru sabila al-ghayy yattakizuhu sabila. Allah ya ce mutane yayin da ka kawo musu gaskiya ba za su yi imani ba. Yayin da ka zo kai musu wa'azi su yi imani, za su ce tun kan a haife ka, su ba za ka gwada musu imani ba. Yayin da ka zo ka ce musu ga wata hanya ta gaskiya, ba za su yi imani ba. Sai Allah ya ce abin da suke riƙewa kawai ƙarya, domin ita ce daidai da ƙwaƙwalwarsu. To mutane wani lokacin san neman sauƙi ko kuma a'a san mutum ya abin da ya burge rayuwarsa yake zuwa jefa kanshi hallaka. Allah ya kiyaye mu. Wannan abubuwa za mu dinga taƙaita su, sakamakon abin in za mu dinga yin shi daga nan har tsawon zamanannuka, dole za mu ringa taƙaitawa saboda masu sauraron mu kada abun ya musu yawa. Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da muka yi daidai Allah ya yafe mana, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure.